Kamar yadda kika faɗa lokacin da ya yi rashin lafiyan nan har yanayin ya zubo da sauransu. Wana sai kuma bayan rasuwar shi lokacin yake ta gaba.
Eh,
Wane yanayi kuka shiga kuma ya kuka yi wajen ci gaba da kula da kuma tafiyar da gidan, musamman yaran ma?
gaskiya yanayi kamar shiga yanayi na rayuwa. Sai dai kuma da akan ce komai ka ce Allah ka gama magana.
Gaskiya. Ka gama komai.
To wannan dai ɗan abu da na gaya miki ina yi, da wannan ƙosai da zan yi na safe, da haka man nan da nake siyarwa, su shinkafa wani lokacin, to duk dai da su Allah yake taimakawa. Wani abun za a ɗauko maka ka siyar ka ba da kuɗin, wani kuma za ka ba da rabi a ɗauko maka a kawo maka. To duk da haka dai ake samu ake ɗan jalautawa, ake samu ake ci ake sha. Sai kuma wannan ƙosai da nake na safe.
Alhamdulillah. Sai yaran fa suna zuwa makaranta yanzu lokaci?
To suna zuwa makaranta. Cikinsu dai mai zuwan ma dai wannan da kika ga ya fita, sai wannan da ya ɗauki tallan. To sai kuma ita wannan ta gama bata gama ba, tunda daga aji uku ne sakandire.
Eh.
To aka sami wannan makarantar da ta ce eh sakandire, eh.
Ƙaramin aji ko babban aji? Aji uku? Senior.
To sun zana placement aka samu makarantar. To da ta samu makarantar sai ta ce ba ta so ita, don Allah a canja mata. To a wajen canjawan ne in je gun wannan in nemi alfarma, in je gun wannan in nemi alfarma, to abin dai har irga ya zama shiririta. To shine dai kuma dalilin da take zaune. To kuma eh, aji huɗu kenan ko eh.
Ma'ana makarantar senior ɗin za ta shiga ne ko junior? Aji huɗu kenan.
To sai kuma akwai mai binta, ita ma tana nan yanzu ta tafi makarantar allo. Ita ma tana yi a nan bayan mu, sakandire ce take ajin ta biyu.
Alhamdulillah. Ya ƙara yanzu. Daga lokacin nan zuwa yanzu da ƙalubale irin faɗi tashi da sauransu na rayuwa, me kike gani ko kuma me kika fahimta, waɗanne darussa kika ɗauka a lokacin da za ki ga wata da ita ma take irin halin da kike, me za ki ce mata musamman in tana cikin halin a yanzu da zai ƙara mata ƙwarin gwiwa har ita ma ta ji in sha ita ma za ta wuce yanayin lafiya?
Shawara ta gare ta irin wannan idan ta riga ta same ka, matuƙar aka ce kai baka da wani shaƙi, har dai yanzu rayuwar yanzu ko kuna da wani shaƙiƙi mai hali ma, rayuwar yanzu ba tallafi ake ba. Kuma mutane kin ga da ke akan ce imani yayi ƙaranci. In Allah ya riga ya saukar maka da wannan, ka rungumi ‘ya'yanka hannu biyu-biyu, ka riƙe abin ka, ballantana ma dama matuƙar in har an san cewar ɗan nan da aka mutu aka bar maka ba wani jigon abu aka bari ba, to fa dama fa babu ma mai taya ma ice zai ma ɗauka. To shine shawara ta ga dukkan wanda wannan ta same shi, ka riƙi ‘ya'yanka, duk abin da za ku cuɗa, iya dai sana'a dai ku cuɗa ku ci da kai da ‘ya'yanka. Tunda wataran ɗin ma in irin hakan ta kasance ko ma wani ya ɗauka, to fa ba lalle a riƙe maka tsakani da Allah ba. Matuƙar dai an riga an san ba wai wani abu ne da yaron nan yake da shi ba wanda za a ce in ya taso za ka sa ran za ka samu. Sai dai kuma rashin ganewa ne wani lokacin irin wannan na ɗan adam, tunda shi bawa arzikinsa ina ƙashinsa, tunda babu wanda aka haifa da shi.
Eh, sosai. Sosai.
Zuwa gaba baka san abin da ɗa zai zama ba.
Bakan da zai zama.
To amma wani lokacin mutane sam ba sa tunanin wannan. Ana ganin kamar in mutum an taimaka maka ko an taimaka wa ɗan nan ya zama wani abu, kamar an faranta maka ne, kuma shi ba haka yake ba, ba haka ba ne.
Ba haka ba ne sosai. Saboda kai ma baka san wa zai yi wani haka ba nan gaba ma musamman.
Yawwa, kuma shi da akan ce da ɗa da dukiya baka san me morarsa ba sai Allah.
Sai Allah
Dan da wani lokacin kai da ka haifa ɗin ba lallai ka mora ba.
sosai.
Sai ka ga kai ka haifa wani can ya mora a duniya. To mutane sam ba su da wannan.
Sai tsawon wane lokaci ko kuma shekara kenan kika fara yin sana'ar ƙosai zuwa yanzu?
Gaskiya lokacin da na fara yin sana'ar ƙosan nan na samu shekara ta kai 10. Don kamar yadda na gaya miki a baya, tun dai da mijina ya riga ya samu ibtila'in rashin sana'an nan.
Eh, eh,
To tun daga wannan lokaci ni kuma na shiga faɗi tashin sana'a, ko ba gaskiya ba.
eh.
Tunda shi kin ga rayuwar yanzu dan ba ka da shi Wani ɗan uwa ba tallafa ma zai ba. Kuma shi yawon ma yau ka je ka ce wa ɗan uwa gashi gashi, ko ka je wani abokin arziki ka ce gashi gashi, duk ba shi ba ne. Tunda yayin da ka riga kana haka, to dukkan ran da wani ɗan uwa ko abokin arziki kai sallama a gidansa, to sai iga cewar kamar haka ɗin nan ita ce ta kawo ka. To shine irin wannan, in har bawa i samu kansa a ciki, i tashi i nema, shine ifi maka. Balle ma abin aka riga aka ce dai za a ɗau a baka ɗin nan ba yi maka iki ba. To ka tashi ka nema dai shine, kana yi kana yi har Allah Ubangiji ya haɗa ka da rabonka.
Alhamdulillah. Ya kika fara sana'a lokacin da kika fara?
Na fara ta ne da gwangwani shida ma nake yi. Na zo ina yin rabin kwano, wataran in sa rabi da gwangwani biyu, wataran in sa rabi da rabin rabi. To ana nan ana nan kuma har abu dai Allah ya sa aka ringa ɗan samun ci gaba, nake sa kwano. To wani lokacin ma da ke cinikin juyi juyi ne, kuma da zarafi irin na 'ya'yanmu na yanzu.
Alhamdulillah. Juyi ne, eh.
Wani in sun ɗauka ɗin wani lokacin su zaga, wani lokacin kuma ba za su zaga maka ba. Sai su ajiye a sata su a ci. To aikin kenan, sana'ar dai kawai dai ana yin ta ne don rufin asiri, amma wani lokacin in cinikin ma i juyo sai ki ga har kwano da rabi ina yi, ko ba gaskiya ba.
Na rufin asiri. Ina yi.
To kuma sai in cinikin ya riga ya abun nan sai kuma a ɗan rage.
Alhamdulillah. Lokacin da kika fara, kawai tashi kika yi kika ce bari ma ki duba saboda kin iya ƙosan ana kika ce bari in tashi ma in yi ƙosai, ko kuma shawara aka baki aka ce bai ma zai hana ki yi ƙosai, ko kuma yaya tunanin ya zo miki cewa ki fara yin ƙosai?
Kawai abin da ya sa na fara yi gami da abin karyawa. Wani lokacin da nake siye, tunda irga isa mahaifin nan nasu ba shi da shi, idan wani lokacin abin da i kwana shi za a ci. Wani lokacin ma kuma sai i kasance abin da bai kwana ɗin ba a samu ɗumamen ba. To kawai dai ni rannan sai na yi tunanin ni ko bari in fara ƙosai ko don mu samu mu ringa karyawa. To ina yi ina yi ko cikin ikon Ubangiji kuma yanzu ma wani lokacin idan sana'ar ta dake, kin san yanzu sana'ar yanzu sai dai godiyar Ubangiji. Idan sana'ar wa abin ya ci kurkuɗe i ci kurkuɗe, sai in ringa shawarar to ni in daina mana.
Eh.
To kuma abin da nake tunani idan na daina ɗin, abin da zan fitar in siya in aka siyo sai ki ga an raba shi a hannu a hannu bai isa ba.
Bai isa ba.
Don wani lokacin su tari ina tunanin in fasa ɗin, to kuma in na yi tunanin wannan sai in ce bari in yi ko don a ci a ci ɗin ma a ƙoshi.
Eh, ko a ci ma a gida.
Yauwa. Don lokacin da ina takaba kin ga iya kwanakin nan da na ce ba zan yi, aka ce sai na gama takaba, wallahi abin bai yiwu ba. In gama takaban nan ba sam abin bai yiwu ba. Tunda na ga idan na fitar mun siyo buredi ba isar mu ike yi ba. In ƙosan aka siyo a ci shi a hannu a hannu bai isa ba. To kawai dai lokacin ban ma wanke takabar ba, kawai na koma na fara yi. Gashi dai ba wani mai yawa ake yi ainun ba, amma kuma idan aka yin dai za a ci, kuma a ciki za a ɗauka a siya in biredin ne, in gasar ce za a siya a dama, in biredin ne za a siya a dafa shayin duka a ciki.